من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، bayan haka ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godewa Allah da ya rafi sokinmu a wani masallaci a yau 27 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1447 ta hijiran ma'aiki farin jakada sallallahu alaihi wasallam, wacce daidai da 19 ga watan Oktobar shekara ta 2025. Ba don komai ba face cin gaba da karatunmu na tauhidi ƙarƙashin wannan littafi da ake kiransa da al'aƙida da muke yi, muke gudanarwa a wannan masallaci na santa na Asmik, masallacin marigayi Alhaji Sani Bagi, Allah jikansa da rahama, a wannan anguwa na Bukan Arimi a Barka, garin Lafiya, jihar Nasarawa. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ci gaba daga yadda muka tsaya. Idan ba a manta ba, muna kan rukunan imani. Mun riga mun kakare imani ga Allah ko? Muka zo muka yi imani da mala'ikun Allah, na biyu kenan. Muka zo muka yi na uku, littafi da, sorry, imani da littafin Allah, wanda sati da ya wuce ne muka kakare shi, ko sati da ya wuce ayi ruwan sama, ko wata sati kan muka kakare shi, har da ya wuce ba samu zuwa da ruwan sama, afwan. Wanda yau za mu shiga ar-rukunin rabi', rukuni na huɗu. Mun gaba da na farko, na biyu, na uku. Yanzu za mu shiga rukuni na huɗu, wanda shine al-imanu bir rusul. Al-imanu bir rusul, imani da manzanni. Ar-rusulu manzanni, plural ne na ar-rasul. Ar-rasul manzo, ɗan saƙo, in ji Bahaushe. Kalma ce ta larabci, ma'anar shi ɗan saƙo. Amma a ilimin tauhidi sai aka jingina ma manzanni. In ka jan ce ar-rasulu, wato manzon Allah, ar-rusulu manzannin Allah. Mala ya ce ta'rifin rasul, ma'anan manzon Allah, ma'anan manzo a ilimin tauhidi, definition na ɗan saƙon Allah a ilimin tauhidi. Mala ya ce ta'rifin rasul, ma'anan manzo, huwa insanun, shi fa wani mutum ne. Kaji, shi fa wani mutum ne aka nasu ta tabbatar. Duk manzanni mutane ne, domin dama Allah ya riga tabbatar mana ba wata halitta da ta kai mutum. In ka zama bawan Allah ma daraja ka yafi na mala'ika, bale wani halitta. Walaqad karramna bani adama, ko Allah ya ci gaba da cewa mene a gaba? Wa hamalnahum fil barri wal bahri, ko wa razaqnahum min at-tayyibati Wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Allah daga gama magana. Ba wanda, ba wata halitta da Allah ya ɗaukaka kamar ɗan adam. Shi yasa ka kira manzo Allah da wani halitta ma, to lalle ka rige mishi daraja. Farko duk manzanni, duk manzo mutum ne, domin mutum ma ya fi malaka daraja in dai ya zama mutumin kirki. Huwa insanun, ar-rasulu, manzon Allah mutum ne, aka Qur'ani ya tabbatar, aka manzanni suka tabbatar, aka manzo Allah mai ƙara tabbatar. Zakarun, sannan kuma ya kasance kuma namiji ne, ba taɓa aiko da manzo mace ba, yawa zakarun namiji ne. Istafahu Allah, wanda Allah ya zaɓe shi, kamar da Allah ya fifita ɗan adam akan sauran halittu, halittun ma sai ya sake fifita wasu, ya zaɓe su suka zamanto manzanninsa, suka zamanto ‘yan saƙonsa. Istafahu Allah, Allah ya zaɓe shi, bayan ya zaɓe shi daga cikin mutane, daga cikin ‘yan adam, wa auha ilaihi, sai ya yi mishi wahayi bi shar'in, da shari'a, sai mishi wahayi da shari'a, a shari'a, da shari'a shine path shown by Allah, anyan Allah, anyan da Allah ya kawo maka ka bi a matsayin ka na ɗan adam. Warsarahu ila qaumin, sai ya aiko shi zuwa ga wasu mutane, zuwa ga wasu al'umma, mutanen nan kuma kuffarin, da suka kasance kafirai, kafirai wato wanda suka kauce wa Allah, ba san Allah ba. Don me ya yi koshi zuwa ga wannan mutanen kuma kafirai? Liyuballighahum risalatallah, domin ya isar musu da saƙon Allah. Kaga risala, message, message. Daga message aka ɗauki mene? Ɗan saƙo. Daga risala aka ɗauki mene? Ar-rasulu. Ina fata ana ganewa. Hikiman kenan. Dama dalilin halittar mu shine mu bauta wa Allah. Ba da mu ci mu sha ba, amma cin nan fa domin ka ci ne ka samu damar bauta wa Allah. Duk abin da kaga aka maka a duniya fa domin ka samu damar bauta wa Allah ne. Domin ka samu natsuwa. A ta manzon ma an turo shi ne koya maka yaya zaka bauta wa Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aka Allah ya zaɓe shi. Kamar da Allah ya tabbatar da cewa iya zaɓe wanda ya so daga mutane da mala'iku ko? Allah yastafi min mala'ikati rusulan ko? Sorry, haka ne. Allah ya ce yana iya zaɓa daga cikin mala'iku wanda ya ga dama. Ai a cikin mala'iku akwai manzanni. Kamar mala'ika Jibril, shi ma ɗan saƙo ne. Allah yana turo shi zuwa ga mala'iku ko zuwa ga mutane. Aka mutanen wa minan nasi, a cikin mutane Allah mai yana zaɓe wanda ya ga dama. To shi manzo Allah ne ya zaɓe shi, kuma ya kasancewa ne wanda ya fi kowa tacaccen zuciya, wanda ya fi kowa tsoronsa, wanda ya fi kowa sani ya kamata, wanda ya fi kowa natsuwa, wanda ya fi kowa hangen nesa, wanda ya fi kowa tunani, wanda ya fi kowa kyan ɗabi'a. Allah sai ya ɗauke shi, sai ya ba shi manzanci. Wannabiyu, to ya za a yi bambancin ar-rasul manzo da annabi da annabi? Me ya bambancin biyun nan? Za ce annabi, za ce manzo. Lalle kamar da ya tabbata a cikin sira ko ce cikin al'asar cewa Allah ya aiko da annabawa 124,013, wani ruwayan wani ƙaulin da 15. Sai kuma a cikinsu aka zaɓi 313 ko 15, aka ce to su ne manzanni. Yanzu mun san meye ma'anan manzo. Ashe manzo iya gaban annabi. To bari mu ji bambancin ar-rasul, ɗan saƙo, da annabi da prophet, wanda aka bashi annabta. Different between messenger of Allah and the prophet of Allah. Messenger ya ɗara ma prophet. A ilimin tauhidi, wan nabiyyu, in aka ce annabi, huwa insanu, shi fa mutum ne fa, ba wai daga mala'ika ne ko wasu halitta ke jansa ba, shi fa mutum ne fa, zakarun, kuma namiji, istafahu Allah, wanda Allah ya zaɓe shi shi ma, wa ba'athahu, sannan ya aiko shi, bi shar'i man qablahu, ya ƙara jaddada shari'an manzan da ya zo kafin shi. Kaji prophet shi ma ɗin Allah ne ya zaɓe shi, amma shi kuma nashi ba wai sabon saƙo ba ne, shi ya zo ne domin ya mene? Ya jaddada shari'an manzo wanda ya zo kafin shi, wanda ya gabace shi. Akwai wani bambancin da da ake faɗa lokacin muke yara a Islamiyya, wani kuskure ne saka je wai manzo wanda Allah ya aiko shi ya ba shi daman ya isar, ya ce ya yi da'awa. Annabi kuma Allah ne ya gya mashi kansa, ya gya mashi musulunci, amma bai ce ya isar ba. A wannan kuskure ne. Wannan shi ne bambancin. Shi annabi shi ma mutum ne namiji wanda Allah ya zaɓa, wa ba'athahu, ya sake aike shi, bi shar'i man qablahu, da shari'an wanda ya gabace shi, ya ƙara jaddada shari'an wanda ya gabace shi. Ka anbiya'i bani Isra'il, kaman annabawan banu Isra'ila. Ka san ba al'ummar da Allah ya turo musu da annabawa, a wani asar cewa sun fi 100 su kaɗai kawai, wani ƙaulin ma cewa su kawai an turo musu da annabawa sun fi 1000. Banu Isra'ila sa ta yin gansu kan su jikokin annabawa, sa gani Allah ya ba su basira, duk da dai sun kauce ma Allah, duk da dai sun karkashe, zama to zuciyarsu ya kaushi, ba imani, ba tsaron Allah, amma sai wannan jinin nan annabawa sai sa suka fi kowa yanzu a duniya sanin rayuwar duniya, suka fi kowa sanin technology. Allah ya tabbatar da haka na Qur'ani, Allah ya ba su ilimin duniya, ya'lamuna zahiran min hayati duniya, amma kuma lahira fa Allah ce wasu komai ba. Saka irin kako tarihi, su suka fara kirkirin jirgin sama. Yahudawa bani su suka fara kirkiri nukiliya. Sai za ka nan su World Bank, su America, su suke control America. Ko a ga wai Trump ne, ai iya tsaron su ne. Domin in ba ina ji da kima ina ba su baya ba, sai su tumbuke shi. Allah ba su ilimin sanin makirci na duniya. Ai ƙungiyar nan na Freemason nasu ne ai. Wanda yanzu nan in maka da su sai su kawo da kai. Kamar irin su Abacha sun yi su shiga, sun kawo da shi. Sun sababin shi. Kamar da shi ma babu Buhari da sun ga farko bai shige su ba aka, kamar da zaki faɗa dai. Ko? Karke zo ya U-turn, ya ba su goyon baya. To Allah ya ba su ilimin duniya. Jinin annabawa. To shi annabi ya zo jaddada shari'an wanda ya gabace shi, kamar annabawan Banu Isra'ila da suka zo bayan Annabi Musa. Bayan Annabi Musa alayhi salam, an ta samu da suka suna jaddada da'awansa, kamar annabi Zakariya ko? Ai ya zo bayan Annabi Musa ne. Kaga bai zo da wani sabon littafi ba.
Bai zo da wani sabuwar wannan ba shari'a ba, ya jaddada addinin musulunci ne da Annabi Musa ya kawo. Aka ma shi ma Annabi Yahaya, shi ma ya zo shi ma din ya jaddada ne. Kamar kuma sai aka ƙara turo Annabi Isa, duk da ya zo ya sami Annabi Yahaya, amma shi ya zo kuma a matsayin na mene? Manzo, ba annabi ba. Ma'ana ya ƙara ma annabi. Wa auha ilaihi, shi ma fa an mishi wahayi fa ya san Allah, an mishi wahayi fa ya san addinin, an mishi wahayi fa ya san imani da duk na musulunci. Wahayan khasan, wahayi na musamman da zai ƙara sa shi ya gane shari'an ya isar kamar yadda aka umarce shi. Wa arsalahu, kaga shi aka sake aiko shi fi qaumi mu'minina, shi kuma aiko shi ne a cikin al'umman mumunai. Already su riga su musulunta, already su riga suna kan musulunci, amma da addini ya fara jirkitawa, ya fara cancanzawa, ya fara zama zai bar hanya, Allah sai ya turo da annabi ya ƙara dawo da su kan hanya. Kamar da yanzu da ke an bar tura annabi, sai da za a tura da waye? Da mujaddadi ko? Yanzu sai dai a tura da mujaddadi, don ba Annabi Muhammad ba kuma wani annabi. Kamar da irin su Dan Fodiyo a Najeriya, irin su Sheikh Abdul Wahab a Saudiya, irin su Sheikh Muhammad Batuta a Mali, dukkan su an tabbatar cewa mujaddadi ne, domin bayan manzo Allah babu annabi. Kamar kafin manzo Allah din ana turo da sunan annabi liyad'uhum, domin ya kirawo su, ya ƙara kirawo su zo kan hanya, wa yubayyinu lahum, ya musu bayani su ƙara fahimci addinin. Fa huwa kal alim, shi fa annabi fa kaman malami ne wanda shi ma ya zo ne ya koya shari'an manzon da ya zo kafin shi. Yutihi Allahu fahman, Allah kuma sai ya mishi wahayi, ya sa mishi fahimta. Wa ya'muruhu bitablighi, ya sake umarce shi da ya isar da wannan fahimtar, wal bayan, tare da bayani. Illa an yuha ila annahu yuha ilai, sai shi kuma shi bayanin fa kamar wahayi ne. Yawa, da abin da ya faɗa za ka ga akan turba ne. Yawa, Allah zai musu shi a matsayin wahayi, kaga bari taɓa yi kuskure ba, zai kai saƙon daidai yadda Allah yake so. A wannan ne maluman aƙida suna cewa kullun rasuli annabi wa laysa kullun nabiyyi ar-rasul. Dukkan manzo annabi ne, ba dukkan annabi ne manzo ba. Ina kun gane logic din. Tunnan a cikin annabawan ne kuma ake samun manzo. Duk manzo annabi ne. Dama annabawa 124,000 ko da 15 ko 15 ko 13. To a cikinsu ne kuma aka ciro manzanni 313 ko 15. Ba shi duka manzo annabi ne, amma ba dukkan annabi ne manzo ba. In an gane wani, ka gane logic din. Al-iman bi rusul, batu na gaba ƙarƙashin wannan chapter din. Al-imanu bi rusul, yadda ake imani da manzo, yadda ake imani da ɗan saƙon Allah. Mali ya ce al-imanu bir rusuli, imani da manzanni, plural, rusul manzanni. Wa tasdiqul jazim, shine gaskatawa ya kakkiya, ya gaskatawa qat'iyyan aljazim, kaji kurin kai ka gaskata kawai ba wani shakka. Bi anna Allah ta'ala, cewa lallai Allah malaukaki, ya ba'asu fi kulli ummatin, yana aiko a cikin kowace al'umma rasulan da manzo, yad'uhum, da zai ringa kiransu, ila ibadatillah, zuwa ga bautan Allah, wahdahu, shi kaɗansa, la sharika lahu, wanda ba shi da bakin tarayya.
Wal kufru, da kuma ya umarce su da su kafirce bima yu'badu min dunihi, ga duk wani abin da ake bautawa koma bayan Allah. Wa anna jami'ahum, kuma cewa ga baki ɗayansu su wani annabawan, ka kada da manzanni kenan, dukkan annabawa da manzannin baki ɗayansu sadiquna, masu gaskiya ne kuma abin gaskatawa ne, atqiya'u, masu tsoron Allah ne, masu kiyaye dokokin Allah ne. Atqiya'u daga taqiyun. Umana'u, masu aminci ne, sannan kuma abin amincewa ne, daga aminu, daga al'amnu, trustworthy. They are pious and they are trustworthy. Wa annahum balagul balagal mubin, wa annahum balagul balagal mubin, kuma lallai kuma sun isar da saƙo mai mabayyani, sun isar da abin isarwa, wato saƙon Allah mabayyani da is clear, sun yi bayanin shi filla-filla, kamar da za su iya cewa taraktukum ala mahajjatul bayda, na barku akan farin kyalle, farin tufafi, lailuha kanahariha, wanda daranta kaman yininta ne, la yazighu anha illa haliku, ba mai kaucewa bai zai ce shi bai fahimci musulunci ba sai wanda ya bata. Sai a gaba ce mene shine mene Qur'ani da mene da sunna. Wa qamu hujjatallahi alal alamin, kuma sun tsayar da hujjan Allah akan talikai, domin duk wata al'umma nassin Qur'ani ta tabbatar da cewa ta tura musu da mene da manzo. Kaga ashe an kashe ma kowace al'umma uzuri kenan. An tabbatar musu da hujja ran lahira. Musamman yanzu nan ma ga wata hujjan ma na waya, social media. Yawa, ko ƙauyenku babu wutan NEPA, ko ƙauyenku ba gidan TV, Android phone ya shiga ƙauyen. Kuma kana ƙauyen za ka shiga ka buɗe data, ka komai, ka ga gashi musulmai suna sallah. Za ka shiga YouTube ka ji ka jira kan wa'azi na musulunci. Ba shi yanzu nan babu wani lungu, babu wani saƙo da mutum zai shiga face musulunci ya shiga wani wajen. Babu, yanzu babu. Wa annahum basharun, kuma dole kuma ka kodar cewa ba su annabawan nan fa basharun, mutane ne, ‘yan adam ne, ‘yan adam ne, makhluquna, wanda an halice su ne, an halice su ne, Allah ne ya yi su kamar da Allah ya yi ka, haka Allah ya yi su. Laisa lahum, kuma ka san cewa fa ba su da wani min khasa'is rububiyya, na wani abubuwan da ya keɓantu da Ubangiji na wani halitta, ba su keɓantu da rububiyya, kasancewan Allah shi kaɗai wajen bauta ba, ba su yi musharaka, ba su yi alliance, ba su yi partnership, ba su yi joining da Allah wajen wani halitta ba. Balle ka ce wai ko wani malami wanda ma ruwan sama ma sai ya so kafin a yi. To ko annabawa ma ba su da wannan fawon, manzanni ba su da wannan fawon, su ma bayan Allah ne, su ma bayi ne, bayi ne kamar kowa, sai da Allah ya fifita su kan al'umma. A wurin Allah su bayi ne, a wurin kuma su muna fifinkau, kamar da manzanni suna kuma annabawa fifinkau. Wal uluhiyyati shay, aka ma ba su haɗa komai da Allah wurin bauta ba. Ba su keɓantu da karkar da Allah Da ake masa wurin bauta ba. So ba zai yiwu a bauta musu ba. Kamar da manzo suna cewa la tutruni kama atratin nasara Isa ibn Maryam. Kada fa ku yabe ni ku wuce iyaka kamar yadda nasara suka wuce iyaka wajen yaban Annabi Isa. Gashi sun dawo suna mene? Suna bauta masa. Gashi an samu masu bauta ma manzo Allah, duk da dai suna yin shi ne a fakaice, domin duk wani kafa da za mu shirka da za a bauta masa, manzo Allah ya riga tare, ya tare, ya ta gargaɗi ma cewa kar a mai da kabarin shi zama to an bauta. Shi zan kaje sai da ka kalli kabarin daga nisa, eh, sai da ka kalle shi daga nisa, baka saka je kusa da shewa balle kai wata. Kuma in ka kuskura an ga kana ƙoƙarin kai ruku'u, akwai askarawa, zaka ji an yi sama da kai sa kamar samudawa ƙarfafa, za ka kikime ka wannan sai waje kawai jiba ka illa Alhaji a kore ka. Shirk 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 shirka ne. Tabe su masu suna wannan ba labara ya san kujin baka kwan ka zo kana wani ƙoƙarin kai wani shirka, za ka ji kuɗin an yi sama da kai kawai. Eh, domin manzo Allah ya riga ta gargaɗi, kuma dama ya roki Allah kar ya mai da kabarin shi ya zama to abin bauta. Ya roki Allah kar ya bar al'umma su ringa bauta masa. Sai zan sai an dawo sai dai a ji bauta ma shehunai, an ba shi ba. Allah ya riga ya kare shi kar a mishi irin abin da aka wa Annabi Isa. Ya roki Allah kuma Allah kuma ya amsa masa. Shi sa ba yiwa, eh, ba yiwa. An yi lokacin kafin a sa wannan iyakan, kafin a sa wannan iyakan, an ce kun sa je kun kasa kun iya raguwa kawai kasan kabarin Allah. Aka dawo dai aka dan katange shi, sai ga yau da gobe ana kankare bangon. A to za maganin ku sai za a yi na ƙarfe kankare za ka iya gani karfen ma bai ji da kanshi ne, wanda ko duk kankarewanka ko wani abu kaɗan bai ta ciki ba. Eh, ka gama kankare shinge karfen da aka zagaye kabarin Manzo sallam bai kankaruwa, ai maganin su don sai za gani ga su ko ina an kankare kawai. Allah ya riga ya kare kabarin manzo Allah, baka saka bauta manzo Allah ba, dan ya riga ya yi muku gargaɗi kuma ya roki Allah kar ya sanya kabarin shi ya mutu abin bauta bayan sa, kuma Allah ya amsa. Wa dalilul imani bir rusul, dalilin imani da manzanni, qauluhu ta'ala, faɗin Allah Qur'ani, amanar rasulu, manzo fa ya yi imani, bima unzila ilaihi, da abin da aka aiko masa da shi, aka saka masa da shi, min rabbihi, daga ubangijinsa, wal mu'minuna, aka suma mu'minai su ma sun imani. Kaga Allah ya tabbatar da sahabbai masu imani, kai ma kai imani, mai imani. Kullun amana billahi, ce dukkan mu'mini na kirki ya imani da Allah. Ashe baka zama mu'mini ba sai ka imani da Allah. Wa mala'ikatihi, kuma su imani da mala'ikun Allah. Ai ba min bayani inda ake imani da Allah da mala'ikunsa. Wa kutubihi, kuma sun imani da littattafan Allah. Darasin mu na baya duka mun yi ne akan ya ake imani da divine scriptures, littattafan sama. To duk mumini sun imani da wannan. La nufarriqu bayna ahadin min rusuli, ba ma bambanta tsakanin ɗaya daga cikin manzanni. Mu sun yi cewa ba sa differentiating between manzon nan da wani manzon. Shi yasa shi a musulunci dole ne ka amince, dole ne ka yarda da duk wani manzo, hatta Annabi Isa. Kuskure ne ka ce wai kai baka yarda da Annabi Isa ba. Kamar da Allah ya tabbatar, in ka rushe annabi ɗaya, to daidai yake da baka imani da duk annabawa ba. Wannan shine ka'idar. Balle ka yi kuskure ka je ka zage Annabi Isa.
Ba mata ya ta faruwa shekara wajen 10 baya. Wani kuma musulmi kaga jahilci shi karatu ya ji kuma shi iya zagin Jesus na cewa liyaz billah. Ai su muka nabi sani baka yi zagi shaka direct ba. Wanda ko addinance ma haramun ne ka zage ma ko gunki ne ma ka zage shaga masu bata gunki, domin za su zagi Allah. Kuskure ne ka zagi abin bautan wasu, addini bai yarda da shi ba. Iya daga cikin aduratul khams, five necessity. Akwai hifzuddin, kare addini. Adda addinin wanda ba musulmai ba, dole ka kare addinin su. Kai naka ka musu da'awa, an ba ka zo kana zagi addinin su ba. Aka Allah ya so da su, kai zaman lafiya da su, ka musu taurin bautan su. Yawa, kamar da suna shiga ba takalmi, kamar ka shiga ba takalmi. Addini ya ji da wannan. Akwai hifzuddin. Wa qala ta'ala, kuma Allah maɗaukaki ya ƙara da cewa wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasula, kuma hakika mun aiko cikin kowace al'umma rasulan da manzo. Kaji kankat mi dalili su yi mene? Su gaya al'umman su ani abudullaha, su bauta wa Allah, wajtanibu taguta, su nisanci duk wani abin da za a bautawa ba Allah ba, shine tsagutu. Duk wani abin da ka bauta masa sunan shi mene? Tsagutu. Shi sa in ka riƙi babu wani shari'a, babu wata doka a zuciyanka kaman constitution, to kaman ka bauta wani Allah ne. Kai kurin ka sa nan ka constitution ɗin Najeriya kana tafi ne haka nan a lalura, amma baka yi da shi ba. Yawa, domin wa man lam yahkum bima anzala fa ulaika hum fasiqun. Ban da ka yi ga manyan mu sun samu mulki a ƙasar nan amma su gyara ba. Mun yi mulkin soja da ma daman mu gyara, ba gyara ba. Ƴan majalisu su ne majority, kuma aka ce democracy, majority carry the vote. Yon nan ba an yi ƙuri'a aka cire a ciccire wasu shirkan da wannan sandan nan na majalisu da kullum ake mai ruku'u ɗin nan. Kullum ana mai ruku'u, ana sada mishi a cewa my lord. Ana kira shi da Ubangiji, my lord. Duk da iya ai ƙuri'a ce a daina amfani da shi. Turkey tutuni sun cire. Duk da za ku ce Turkey majority musulmai, to nan din ma in an ƙuri'a su a majority. In da bi ƙa'idan demokradiyya, in an yi ƙuri'a kaf abubuwan nan za a cire su. Domin an yi an daga hannu an gani ga suka ce a bar amfani da shi sun fi yawa. Shi ne demokradiyyan. Amma kowa ya tsoro wai ka ce mishi wai mai tsaron addini. Ka ce mishi wai fanatic. Ko kuma extremist ko tsoron su kenan. To akwai lahira. Ku ci gaba. To mu talakawa mu a lalura aka ma tafiya kan tsarin. Amma san cewa babu shari'a sai na Allah. Amma muna shari'a wai man-made law, shari'ar da wani Chukwuma da Emeka da Bitrus tare da wakilan Yahudawa aka zo na nan takwas aka zo na da su Adeboye, su Matthew Adebayo, aka ne da su Osimba, da su wani Obasanjo lokacin shi kasa ko na constitution, tare da wasu ruwan musulmi. Tunda za a kawo abin da ya saba shari'a sai ce accepted, yeah, yes, sai sa suka haɗu suka yi dokokin. Qur'ani ya ce wanda ya sata in ya kai nisabi an kamshi hannu, suka ce a kai shi prison, ko aka ba ne? Qur'ani ya ce wanda ya kisa a kashe shi, suka ce a dokar na Najeriya wanda ya kisa a kashe mene? Life imprisonment, ko aka ba ne? Duk za gani hadisi addini ya ce kaza, su ce kaza. To mu dai muna tafiya da shi na matsayin larura. Kuskure ne ka ɗauke shi kai musulmi. Ni ina jin matausayin mu irin ƴan bokon nan, ka gani ka magana mutum ɗaya biyu Ai constitution, kaza kaza, chapter kaza, menene kaza, ya ce kaza. Kaji ba mutum wai Qur'ani ko aya, a mu ga da biyu, constitution ya ce kaza. Wannan kuskure ya zaka na musulmi gaskiya. Ya mata alan gyarawa a hankali. A risalatu istifa, a risalatu istifa, tacaccen saƙon Allah, tacaccen saƙo da Allah ke aiko annabawa da shi. Mala ya ce, war risalatun, ita fa wannan saƙon na musulunci da Allah ke aiko annabawa da ita, istifa'un, saƙo da Allah ya tace ta, da Allah ya mene ya tace ta, wa fadlun, kuma falala ce wani saƙon, wajtibawun, kuma zaɓaɓɓen saƙo ne, zaɓaɓɓen saƙo ne, yamunnu Allahu ta'ala biha, da Allah yake baiwan shi da ita, ala man yasha'u, ga wanda ya so, min ibadihi, ga bayinsa. Dukkan bayan Allah ne, Allah sai zaɓo su, sai ya ce to ka zama to annabi na, ka je ka jaddada addinin manzon na aiko kafin ka, ko a ka zamanto manzo na, ga littafi isar musu. Saƙo ne abin shi na musamman, ba kuma ba ne face musulunci, kamar da ya tabbata a nassi, dukkan annabawa Allah ya aiko su ne da musulunci. Na musulunci shine bauta wa Allah shi kadai, ko ba ka ba ne? Kamar bauta ba gumaka da abin da ba Allah ba, ko ba ka ba ne? Kamar yadda ya zo Qur'ani ko wala adin akhahum huda ko qala ya qaumi ibudu ma lakum ilahin ghayru wala samud akhahum saliha. Kashi ma me Allah ya koshe shi, ibudullah ma lakum ilahin ghayru. Duka sa ga wa mutane kauta Allah shi kadai. Aka shi annabi Adama shi ma ka shi ma ya ga yayansa su bauta wa Allah shi kadai. Aka ma annabi Nuhu, wa laqad arsalna Nuha ila qaumihi fa qala ya qaumi ibudullaha ko wa laqad arsalna Nuha ila qaumihi falabisa fi alf illa 50 ama ko duka suna a cikin Alqur'ani. In kuma wurin annabi Ibrahima, wa Ibrahima iz qala liqaumihi i'budullaha wattaquhu. Kaji, so duk annabawa saƙon su ɗaya ne, ita ce mene? Tauhidi, bautawa Allah shi kadai, kar ku bauta wa wani in ba shi ba. To ai wannan ita ce musulunci, bauta Allah shi kadai. Wala yumkinu an tanala bil iktisab. Shi fa kasancewa mutum ya zama to annabi ko manzo baya yiwuwa fa ka same shi wajen wai zafin neman ka, zafin neman ka. Wane kai? Kamar da su Abu Jahal, su Abu Lahabi, sai ce ai mu ne ya kamata manzo to annabi ba manzo Allah ba, domin ga mu da kuɗi, mun tara dukiya, ga mu da yaya. Su Ibn Walid, Al-Walid ibn Mughira, yace ga ni da dukiya da yaya masu zafin nama. Su Khalid zakuna musul, zakuna a wurin yaƙi. A ce wai duka mun nan ba da zaɓe ya zama to annabi ƙarshe. A maganar kenan sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin. A to Allah shi ke abin da ga dama, ita shi kuma bai shawarar kowa, domin shi ne mai iko akan kowa. So ba a neman sa da wai yanka dukiyanka ko zafin neman ka, wai ka ce wai ka sama annabi. No, no, no. Wala bil khibra, ba iya wai samun annabta ko manzanci bil khibra, da wai khibra, basira. Wal miran, ba iya samun shi da skill, Da iya ƙwarewa na dabara, don iya your skill, don intellect ɗinka, don wani zafin neman ka, da wani basiranka, da wani menene ka. Allah ba ruwan shi da wannan, shi yake zaɓa wanda ya ga dama. Kuma za ga duk wanda ya zaɓa, za ka samu ma su ne fiyayyen halitta komai. In tausayi ne, in ka koma ka duba tarihin manzo Allah, za ka samu ba mai tausayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba mai yafi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka duba irin abun da aka mishi. Mutum ya zo zai kashe shi, zai sare shi da takobi. Gashi ya takobin, ya ce, "Waye sai ya tsare ka daga gare ni? Domin dole sa kashe ka." Masala ya ce, "Allah." Ta takobi kurin ya kuci kurin, ya faɗi kurin, shi ya faɗa kasa kurin, maza kurin ya takobin. Dole in ba kai ne, me zai faru? Mutum zai kashe ka, Allah ya taimake ka, ya kubuce wadi takobi ya hannunka, an kai ne me zai faru? Ya je neman mafaka a Ta'if, suka jejefe shi, suka bai jina-jina, aka turo malakan dutse cewa iba dama a juya a dutse a kifa a garin. Ya ce a bar su, rai sani ne, ba kai ne fa, ba kai ne fa. Wani bai Yahudi ya bashi bashi tun kafin lokaci yayi, ya zo cikin mutane ya embarrass nashi, ya kama sha wuya, "Sai ka ban bashi na, sai ka ban bashi na," domin ya walakata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na Umar ya ɗauko takobi ya sare shi, ya ce, "Ai na ka rabu da shi." Manzo Allah ya bashi bashin adadin abin da ke bin sa. Dalilin haka nan ya musulunta. So suna nan da yawa irin wannan abubuwan, in ya cika baka labari, zaka sani manzo Allah ya fi kowa haƙuri da yafiya, wanda Allah ya tabbata da haka nan. To haka duk annaba suke, sun kowa imani, sun kowa tsoron Allah, sun kowa haƙuri, sun kowa juriya, sun kowa kuma cikan siffa, sun kowa basir magana, sun kowa takatsantsan. Qala ta'ala, Allah yana cewa, qalat lahum rusuluhum, manzanninsu sun gaya musu su al'umma, in nahanu, mu fa ba kowa ba ne, illa basharun, face mu mutane ne, mislukum, kaji Qur'ani, misalinku, walakin Allah, sai dai kuma fa Allah maɗaukaki da ganin damansa da ikonsa, ya munnu ala man yasha'u min ibadihi, yana ma wanda ya ga dama baiwa daga bayinsa, ya zaɓe su su zamanto annabawa ko su zamanto manzanni. Ka gani, ka ayu da yawa za ta mutum da yawa manzanni mutane ne, amma wasu masu iya yi lamuni, addini bai da iya yi da lamuni ba. Sai ka wai kar ka ce manzo Allah wai mutum ba, kuma ba halittar da ya kai mutum. Ba san me suke so a ce mishi ba. An ka ce mishi mala'ika, to ka riƙe mishi daraja. To me za ce? Gaya mini. Ko akwai halitta da zaka faɗa bayan mala'iku? Mala'ika mutum ya fi daraja. Addini bai yarda da shishigi ba. Wannan shi ne abin da misali ya ta wani ya ta gargaɗi. Komai ya ce ku koma Qur'ani da Sunna. Qur'ani ga shi ya riga ba mu amsa. Annabawa mutane ne kamar mu, amma Allah sai ya fifita su akan al'umma, suka fi kowa daraja. Wa qala ta'ala, kuma Allah ya ƙara da cewa, wa innahum, su fa wannan fa da muka zaɓa ɗin nan fa, inda na muka zaɓe su fa wajen mu, laminal mustafain al akhyar, suna cikin wanda ne mun tattace cikin al'umma, cikin mutane, al akhyar, kuma su zaɓaɓɓu ne. Kaji Allah ma tabar cewa suna cikin mutane ne Allah ya tace su, ya sake zaɓe su, ya ba su kambun annabta, ya ba su kambun manzanci. Kai ka zo ka ce wai mutane, to wannan ka zo kana karo da Qur'ani ne. Haka suke ta yi, sauta kawai, ta ba mu shirya wahala kawai, kuma ka ta musu bayani ba su gane ba, ƙwaƙwalwa ya riga toshe. Sai ka kame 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 bayan ka Qur'ani ga hadisi. Adaduhum, yawan annabawa da manzanni, wa asma'uhum, da kuma sunayensu. Bala ya ce Ar-rusulu, manzanni, wal anbiya, da kuma annabawa, adaduhum kathir, adadinsu suna da yawa, adadinsu suna da yawa. Kamar da ya zo a wani asar ɗin 124,000, duk da wasu na hadisi akwai rauni, amma ya ƙara tabbata a littattafan Yahudawa ko tunda muka ce za mu iya ce ba ƙarya ba, ba gaskiya ba, amma za mu iya amfani da shi. Wa qad khassa Allah ta'ala, hakika Allah ya ba mu labari, Allah ya ba mu labari alaina, ya ba mu labari a wurinmu, ba'dahum duna ba'd, sashen su kuma bayan sashe. Hakika Allah ya ba mu labarin wasu daga annabawa da manzanni, kamar da zuwa Qur'ani ko wajen 25 ko Allah ya ba mu labarin su. Kama qala ta'ala, kamar da Allah yake cewa walaqad arsalna rusulan, kuma hakika mun aiko da manzanni, min qablika, kafin kai manzan Allah, minhum, daga cikin su, man qasasna alayka, wanda muka ba su labarin kisan su a gare ka, wa minhum, kuma daga cikin su annabawan nan, man lam naqsus alayka, wanda ban baka labarin su ba. Qur'ani bai faɗa su ba. Sai a matsayinka na musulmi kai da cewa suna da yawa. In ka so ka kai ayan maganan takardun Yahudawa 124,000 ko kuma sama da haka nan, Allah alam, Allah alam. Wa yajibu al-iman bi rusuli, ya wajabta imani da manzanni, alkiram, masu girma, ijmalan, ka yarda da su a dunkule. Lalle akwai manzanni da yawa wanda an ba mu labari da wanda ba mu labarin su ba, ka sa a zuciyan kai ka yarda da wannan. Liman lam na'rif ismahu, akwai wanda ka sa ranka ka san sunan su, wa qissatahu, ka san kuma kisansa, ma qaumi, tare da mutanensa ko kamar su mutanen Annabi Hudu, mutanen Annabi Salihu, mutanen Annabi Yusuf, mutanen Zulƙarnaini, duk ga sunan mun san labarin su, to ka imani da wannan. Wa amma man arafna ismahu, eh, amma wanda baka san sunansa, au qissat risalati irsalihi, ko kissan aiko shi, wa da'watihi, da kuma da'awansa da mutanensa, wannan fa yajibul iman, wajibi ne a iman da wannan, bi kulli zalika, da duk abin da ya faru da Qur'ani ya baka labari, da kai da komowa da kwan gaba da kwan baya da ya faru, dole ne ka da shi a warware, tafsilan a warware. Irin labarin Annabi Yusuf da ya faru da tsakanin shi da mene da mai sunanta nan, mai sunan matan da ya zo a cikin takardun Yahudawa, matan Annabi Yusuf wanda baya ya aure ta ɗin nan, me sunanta ma? Yawa, me na yawa, Zulaihatu. Wanda fa bai zo fa a Qur'ani ko hadisi fa, ya zo a takardun Yahudawa ne. Eh, to duka da su labarin da ya faru. Wa qad zakara Allah ta'ala, hakika Allah maɗaukaki ya ambaci asma'a anbiya'i, sunayen annabawa, anbiya'i, sunayen annabawansa, wa rusulihi, da manzanninsa, fi kitabi, a cikin littafinsa. Wa minhum, a cikin su akwai na farko Muhammad, na biyu akwai Ibrahim, na uku akwai Annabi Musa, sai Isa, sai Nuh. To ko a daraja, the best of them, su aka su mai ulul azimi, Muhammad, followed by Ibrahim, followed by Musa, followed by Isa, followed by Annabi Nuhu. Eh, saboda haka nan kamar da ya wata mu ringa dan takaitawa tun nan lokaci ya canza, kuma dubar da na ga media suna zo daga nisa. Eh, za mu ringa take da ba mu ringa wuce 7:30 ba. Insha Allah muna kan imani da manzanni. Eh, kusan mun yi rabi.
Insha Allah sati mai zuwa za mu ƙarasa rabi din. A wannan mu daidai, Allah ya ba mu ladan shi, a wannan kuma kuskure Allah shi gafarta mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inda mai tambaya zai yi tambaya, in kuma babu insha Allah za mu haɗu a sati na gaba. Ba da lokaci ya tafi. Wassalamu alaikum wabarakatuh. Imanin manzon da ne magana kai, ina jin ka. Annabawa su suna jaddada shari'an wanda suka gabace su. Wajibi ne kai ma daga baki ɗayan su.
Na kuma masu jaddada sako a yanzu. Akwai wani special na ake cewa package ne ake musu, kuma za su iya goma ne da kawai.
Ok, wannan cewa ka mujaddadi?
Kamar ɗan kuɗi da kansa ba.
Wannan ya tabbata hadisi cewa duk ƙarni Allah iya turo da mujaddadi, wanda in jama'a sun kauce addini Allah sai kawo da kuma zai kauce zai sa su kan hanya. So nan ya tabbatar da cewa na hadisi duk a kowane ƙarni Allah ina aiko da mujaddadi. Su sun zo ne a matsayin su na malamai ne bayan Allah ne da Allah ya zaɓe su, amma su ba annabawa ba, domin an riga an rufe kofan annabta da kuma za su sallar. Su za zuwa da kuna matsayin su na bayan Allah, sai ga Allah zai sa musu ilhami na sake jaddada musulunci, su dawo da mutane zuwa kan hanya, zuwa ga ainihin addinin gaskiya. Kamar da ai dan Fodi da ya samu kuma kusa addinin an juya shi koma kamar addinin gargajiya, ga zalunci shugabanni, ga camfe-camfe, ka gan an dawo an cakuɗa bidiya da sunna ba ganewa. Zuwansa ya zo kaga ya zo ya ware, ya sake dawo da sunna, addini ya koma kamar yadda yake. To za ka ga ma iya faruwa kusa every century, every century haka nan. Idan an ƙoƙari a kauce, Allah sai turon zai dawo da jama'a kuma akan hanya. Wannan an ce musu mene? Mujaddadi. An ce musu revivalist ko kuma reformer na addini. Mazala ce duk karni, duk century Allah iya turo da wannan. Yanzu namun nan ba mu san waye ba. Ko killa wasu na ce marigayi Dr. Idrisu ko? To sannan shi ma lokacin shi ya tashi ka gane a Najeriya. An fahimci kalman iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, da diyo ba su gane ba. To shi ma ya ce killa shi ne mujaddadin mu. To yanzu kuma da ya rasu kuma sai ga kuma wani sabo na Sheikh Triumph. Shi yanzu da yawa zan fara gane wani gaskiya kuma. Allah Allah. Allah samu dace. To ma salam. Ina ga shikenan. Za a kira sallah ko? Yawa. Sai ku dakatar ko da wannan din.